Barakatuh. Yau Lahadi 9 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan 9, shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah muna darasi na 138 a karatunmu na wannan littafi Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda da ikon Allah ta'ala za mu ɗora akan gabar karatun da muka tsaya muna bayani akan wato yaƙin Uhud. Yaƙin Uhud, Malam Ibn al-Qayyim ya kawo mana jerin yaƙuƙuka da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, da wanda ya tuttura da wanda yayi da kansa, sai ya zaɓi wasu daga cikin yaƙuƙuka yake bayani. Mun yi Badar a taƙaice, yanzu ma za mu yi Uhud a taƙaice. Sannan malam zai kawo mana fa'idoji da musulmi za su iya amfanuwa da su a yaƙuƙukan da aka yi na Badar da Uhud. In za ku iya tunawa, a satin da ya wuce mun tattauna akan cewa lokacin da aka zo yaƙin Uhud an samu yaran sahabbai, yara sun yi ta zuwa cewa suna so a tafi da su, suna so a tafi da su, suna so a tafi da su. Annabi yana cewa a'a, ku yi haƙuri saboda shekarun ku bai kai ba. Faradda man istasghara anil qitali, wanda duk ba su kai su yaƙi ba annabi ya juyar da su. Daga cikin su akwai Ibnu Umar, akwai Usama, akwai Zaid bin Sabit, akwai Uraba ibn Aus. Wasu kuma wanda ya ga za su iya zuwa yaƙin ya ba su izini su je. Daga cikin su akwai Samura ibn Jundub, akwai Rafi ibn Khadij. A lokacin suna da shekara 15 kamar yadda malamin faɗa. To sai ya ce faqila ajaza man ajaza li bulughihi bi sinni 15 sana. Duk wanda annabi ya bashi izini ya je yaƙin Uhud a wannan lokaci to ya kai shekara 15. Daga nan malamai suke cewa duk yaron da ya kai shekara 15 to ya kamata fa ya shiga taitayinsa, ya kamata ya kimtsa, ya sani cewa akwai nauyi a kansa, akwai littafi a kansa. Yaron da ya kai shekara 15 akwai balaga kenan a kansa. In an ce balaga, wato ya kai lokacin da duk abin da ya yi na daidai za a rubuta masa lada, duk abin da kuma yi na kuskure akwai littafi ana rubutu a kan shi. So ya kamata iyaye su rinka faɗakar da 'ya'yansu, mazansu da matansu, idan lokacin su ya kai na ɗaukan alhaki, ko me mutum ya ana rubuta mashi. To kaga tunda dai za a bar ɗan shekara 15 ya tafi yaƙi, to kaga ai wannan girma ya zo masa kenan. Wa radda man raddahu li sigarihi an sinil bulughi, wanda duk wanda annabi ya juyar da su kuma duk ba su kai shekarun balaga ba ne. Duk wanda bai kai shekara 15 ba bai bashi ya je ba saboda bai balaga ba. Wanda kuma ya kai shekara 15 to annabi ya bashi saboda ya balaga. Wa qala ta'ifa, wasu malaman, wasu jama'a suka ce ajazahum li taqatihim, ba balagar ya duba ba, kawai iko ya ga za su iya yi, da haka ya ga za su iya yi ne. Wala ta'sira lil bulughi wa adami fi dalika. A wannan yaki na Uhud da aka tura wasu sahabbai suka je kanana, babu tasirin balaga cewa mutum ya balaga ko bai balaga ba. Qalu, suka ce wa fi ba'd alfazi hadith Ibn Umar falamma ra'ani mutiqan ajazani. Suka ce ai akwai daga cikin wasu lafuza na hadisin Abdullahi dan Umar, a sahabban suka ce Ibn Umar yake cewa falamma ra'ani mutiqan, yayin da annabi ya ga zan iya, ba cewa yayin da annabi ya ga na balaga ba, yayin da annabi ya ga zan iya ajazani, sai ya bani dama in je yaƙin. Hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi da Muslim. To wannan dai sabanin malamai ne, shin a yaƙin Uhud annabi ya duba balaga ne ya bar wanda suka tafi suka je duk da suna da ƙarancin shekaru da yarinta, ko kuma ya duba dama ne da ikon yaƙi? Da yawa dai daga cikin malamai cewa suka yi ya duba sun balaga, sun kai ainihin wato karansu ya kai tseko, don haka shi yasa ya ƙyale su je. Malai ce sun mazakara qissata al-Usairim wa kalamu Abi Sufyan ala al-Jabali, wa hiya ma rawahu al-Bukhari fi sahihi عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: أشرف أبو سفيان قال: أفي القوم محمد؟ فقال صلى الله عليه وسلم: لا تجيبوه. قال: أفي القوم ابن أبي قحافة؟ فقال: لا تجيبوه. فقال: أفي القوم ابن الخطاب؟ فقال: لا تجيبوه. فقال: إن هؤلاء قد قتلوا، فلو كانوا أحياء لأجابوا. فلم يملك عمر نفسه فقال: كذبت يا عدو الله، إن الذين ذكرتهم أحياء، وقد أبقى الله تعالى لك ما يخزيك ويسوءك. Malam ya ce sai ya ambaci kissar Usairim. Usairim shine Amr ibn Sabit al-Ausi, kamar yadda ya zo a cikin Usdul Ghaba, da kuma Ibn Hisham ya kawo a cikin Asirar Nabawiyya, da kuma maganar Abi Sufyan a lokacin da ya hau kan dutse yana kirari, yana ƙwalla kiran wasu daga cikin sahabbai manya dan ya ji wai suna nan ne, in suna nan a matsayin maza yaya ba su fito aka fafata ba. Kamar yadda Bukhari ya ruwaito daga Bara ibn Azibin ya ce ashrafa Abu Sufyan, Abu Sufyan ya hau kan dutse sama sai yake kira na wulakanci a yaƙin Uhud kenan. Yace afil qaumi Muhammadun, yayi kira da ƙarfi ya ce shin a cikin mutanen nan akwai Muhammadu? Wai ba zai ma ce Rasulullahi ba, da zai ce manzon Allah ba, kawai gayan sunansa ya kira. Wai irin gani yake kamar ai an kakkashe musulmi, an kammala da su ba su isa ba, bari yayi wani kirari. Faqala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai wuf ya ce la tujibuhu, kar ku bashi amsa, ku shiru ku ƙyale shi. Wata makida ce ta yaki. Ya dada kira ya ce afil qaumi ibn Abi Quhafa, a cikin mutanen nan akwai Ibn Abi Quhafa, yana nufin sayyidina Abubakar. Manzo Allah ya ce la tujibuhu, kar ku bashi ansa, ku shiru. Faqala afil qaumi ibn al-Khattab, shin a cikin mutanen nan akwai Umar dan Khattab? Manzo Allah ya sake cewa la tujibuhu, kar ku bashi ansa. Abu Sufyan ya ce inna haula'i qad qutilu, ai waɗannan duk an kashe su, duk sun mutu. An kashe Muhammadu, an kashe Abubakar, an kashe Umar. Dan da a raye suke la ajabu, da sun ba da amsa. Habba Umar ibn Khattab yana nan, duk da annabi ya ce kar a ba da amsa, ina ai da ya ji an ce wai duk an kashe, har an kashe har da Muhammadu an kashe su, ya ce ina tintinin, ya ce kazabta ya adu wallah, makaryacin banza, maƙiyin Allah, ƙarya kake yi wallahi. Ya ce ƙarya kake yi, innal ladhi zakartahum ahya, duk wanda ka ambata suna raye, Muhammadu yana raye, Abubakar yana raye, gani Umar ina magana. Yace haƙiƙa Allah ya bar maka abin da zai bakanta maka rai, ka shiga bakin ciki da damuwa, ga mu muna raye, sai dai ka mutu ya Abu Sufyan. Shine kad abqa Allahu laka ma yukhzika wa yasu'uka. Abu Sufyan sai ba da ansa. Amma kafin nan ina so ku lura da wani fiqihu nan. Yanzu Abu Sufyan kaga ai ba musulmi ba ne a lokaci, haka ne ko? Ku duba da ya zo jero manyan mutane, wa ya fara kira? Manzon Allah ya kira ko? Waye na biyu? Abubakar. Waye na uku? Umar. Kaga dan shi'a sai dai hada kayan sai ya gaba kenan. Asara 10 da 100 mutum ya waye gari yana zagin waɗannan bayan Allah. Yanzu ka duba a ce Abu Sufyan ya fi ka fiqihu. Abu Sufyan yana matsayin kafiri. Abu Sufyan ya san cewa bayan Annabi Abubakar ne, bayan Abubakar Umar ne. Kuma da ba dan Umar din yayi magana ba, da sai yayi magana ya ce a fil qaumi Usman bin Affan, haka zai jero su. Amma yau wani ya zo wai yana zagin Abubakar, yana zagin Umar, ko wai bai yadda cewa wai Abubakar shike bayan manzon Allah ba, bai yadda Umar ne a bayan Abubakar ba. Wannan ai tabewa ce. Ba ma kin yaddan ba, zagi da la'anta da batanci. Da kun ga yadda abun yake a tsari, yadda yake tafi. Allahu akbar. To Abu Sufyan ya ji amsar da Umar ya bashi, shi ma ransa sai ya ɓaci. Kawai sai ce u'lu hubal, u'lu hubal. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ajibuhu. Wai dan ya bakanta wa musulmi rai sai ya ce gunkin Hubal ka ɗaukaka.
Kamar ka ce wallahi sai Hubal, wallahi sai Hubal, wai yake faɗa irin wai ka ce wai ma'ana gunkinsa shine a sama, yafi Allah, yafi annabi, yafi waɗannan sahabban. Habba, a lokacin annabi kuma da ya ji kamar an tsikare shi, ya ce ku ba shi ansa, ajibu, ku ba shi ansa. Malam, kaga yaƙin baka kenan aka fara yi. Ka san akwai wani lokacin in an buga ka a baki, kai ma ya kamata ka kai duka haka. In aka tada kura kai ma ka tayar, to sai kaga ana cewa to a sauƙaƙa, a saurara, a saurara. Ƙwarai kuwa, mara gaskiya yana da wannan ɗabi'ar, ya zage ka da baki, ya gaya maka baƙar magana, ya sakkata ka, ya sa ka kai shiru. To wani lokacin yana da kyau a motsa shi, a yi masa bayani ya gane me matsayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ba shi ansa. Sahabbai kenan da ladabi suka ce ma na qulu, me za mu faɗa to? Allahu akbar. Suna jira a gaya musu me za su faɗa din. Yace qala qulu Allahu a'la wa ajal. Ku ce Allah shine maɗaukaki kuma shine yafi kowa girma da isa. Ya ce ul hubal, shi kuma annabi ya ce ka gaya musu Allahu a'la wa ajal. Allahu akbar. Qala Abu Sufyan, da suka faɗi Allahu a'la wa ajal, abin ya dada dukansa. Duk wannan Uhud ne fa. Abu Sufyan ya dada mai da martani, ya ce lana al-uzza wala Uzza lakum, mu ne masu gunkin Uzza, ku ba ku da Uzza ku musulmi. Kaji arnanci mana. Lana al-uzza, wai yana cewa mu ne muke wannan fa Uzza walata wa manata ɗin nan gumakan nan, wai ai mu muna da gunkin Uzza, ku kuma ba ku da shi. Ka faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ku ba shi an sa mana. Kaga wani lokacin ana son shugaba ya saurara na ƙasa su bayar da amsa. Kaga annabi nan shi yake cewa a mai da martani alaihi salatu wassalam. Ajibu, suka sake cewa ma na ƙulu, me za mu ce? Yace ƙulu Allahu maulana wala maula lakum. Ku gaya musu cewa Allah shine majibincin mu, kuko ba ku da majibinci. Lalle mumini Allah shine maulana. Tunda kuka riƙe gunki ai ku riƙe banza, ai ku riƙe shirme. Abu Sufyan fa malam bai shiru ba. Ka san shi Abu Sufyan malam, ka san me yasa yake wannan? An ce daga cikin dalilin da yasa ya kafircin da ya kafirce, ai tare suka tashi da annabi. Da haka yana jin zafi, me yasa Allah ya fifita annabi akan shi? Me yasa annabi Allah ya bashi wannan matsayin? Sun taso sun yi yarinta tare, ya Allah zai bashi wannan daraja da ɗaukaka, shi kuma ya za a bashi a haka? Da haka yana ji da kansa a lokacin, yana ji da isa, kuma shine shugaban kafiran gabaki ne a lokaci. Kenan yana so ya kai martani ga annabi, shi yana jagorantar ɓangaren kafirai mushrikai, annabi kuma yana jagorantar ɓangaren musulmai mu'minai. Da haka shi yasa kage yake ta faɗin wannan maganganun. Sai faqala Abu Sufyan, sai da cewa yawmun bi yawmi badrin, yau ranar Uhud za mu meme sai mun rama abin da kuka mana a Badar. Kun san na gaya muku a Badar an musu kace kace, yawanci manyan su an kashe su, kuma an ribace su daga a cikin ribataccen yaƙi, duk an kamo su bayi ne a ɗaɗɗaure. Da haka suna baƙin ciki su Abu Sufyan. Shi yasa yana zuwa ya ce wallahi ko ruwa ba zan zuba a kaina ba sai na koma na yaƙi Muhammadu, kamar yadda makaranta a nan gurin. Da haka shi abin da yake damunsa sai sun rama abin da aka musu a Badar. Shine ce yawmun bi yawmi badrin wal harbu sijal. Fa ajabahu Umar, ya ce ai yaƙi sijal ne, dan yaudara ne. Abin da ake nufi sijal, wata ran ka yi nasara, wata ran ayi nasara akan ka. Ba kuna ganin kaman kun yi nasara akan mu a Badar ba, to mu kuma yau za mu yi nasara akan ku a Uhud. Shine ke tsoratar da musulmi akan haka. Sai Umar ya bashi amsa, la sawa'an qatlana fil janna wa qatlakum fin nar. Yace ina ba ɗaya ba ne, in an kashe mu, mu gawawwakin mu suna aljanna, ku kuma naku suna wuta. Da haka ko an zo yaƙi a yau, ƙaddara kun zo da makamin da ya fi namu, kun zo da yawan da ya fi namu, kun zo da ƙarfin da ya fi namu, to qatlana fil janna wa qatlakum fin nari.
Matattunmu waɗanda aka kashe mana duk sun yi shahada, duk suna cikin aljanna, ku kuma naku suna cikin wuta. Ya ma za ka yi ka ce wai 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 daidai ne? Ai ba daidai ba ne ai. ثم قال أبو سفيان وستجدون مسلة، ثم قال أبو سفيان وستجدون مسلة لم آمر بها ولم تسؤني. Kai Abu Sufyan wala akwai magana. Yace idan an zo yaƙin nan za ku zo ku tarar da musula. Abinda ake nufi da musula, za a yi kakkashe ku kisan, wato kisan mai zanci irin kisan yankan kifi sadin, za a daddatsa ku, shine musula. Amma ina so in shaida muku, ni ban yi umarni da a yi muku haka ba, kuma amma ban yi bakin ciki ban an muku haka. Wannan fa duk barazana ce ta yaƙi. Za mu zo za mu yaƙe ku, fin ƙarfin ma har ya kai ga in mun kama mutum a cikin ku sai mun daddatsa shi. Musula shine bayan ka kashe mutum ka samu takwabi ka sare kafafuwansa, ka gutsutsura shi, ka tattara shi, ka zuba shi a cikin buhu. Haka suka yi wa Sayyidina Hamza. Akwai kafirin da sai da ya farke ƙirjin Sayyidina Hamza, ya ɗauko hantarsa ya ɗaga, ya ce wannan ita ce hantar Hamza, ya ci hantar ya tattauna ta. Saboda wulakanci. Kamar yadda arnan Filato a wata shekara suka yi wa musulmin Najeriya na Arewa a Jos a ranar sallar Idi, suka kashe musulmi, suka faffarke, suka ɗauki namansu suna yayyagawa. Duk muna da bidiyon muna gani. Allah mana maganinsu. Ba mu manta abin da kuka yi mana ba wallahi. Ku sani. Sun maimaita irin abin da kafirai ne suka yi wa musulunci a da. Malam Sayyidina Hamza da aka ɗauko shi aka kawo shi, annabi sai hawaye, bai gane shi ba malam. An gutsutsura shi. Yace ku rufe, ku rufe, ku rufe, ku rufe shi, ku rufe, ku rufe shi, ku rufe, aje abin da shi. Har ne ai bai yi ba malam. Kafiri bai yi ba. Yace to za ku tarar da irin wannan abin da ya faru. Za mu kakkashe wasu ku, za a yi musu kaza, amma ni ba ni nace ai ba. Saboda an yi ittifaki tsakanin musulmi da kafirai gaba ɗaya, an hana kisan musula. Ko musulunci ne aka ce idan aka zo aka yi yaƙi ba a so a yi kisan musula ko a addini. In ka kashe mutum ka daddatsa shi, a'a ba a yi, haram ne ko a cikin musulunci. To su ma ɗin a wajensu su ma sun ittifaki ba za a yi ba, amma saboda arne daman bai da alƙawari, kaga yana ba da labarin ga abin da za a tarar da shi. Ya ce ban ce a yi ba, wai saboda shi shugaba ne, kar a ce shi ya ce a yi. Ya ce amma fa bai bakanta mun ba, da na gani ban samu damuwa ba. Allahu akbar. Mun yi bayanin yaƙin Uhud da ku mantawa kuka yi, mun karanta shi bi tafsil a wannan karatun, da haka ba sai na sake maimaitawa ba. A yanzu abin da za mu ɗauka waɗannan yaƙuka gabaki ɗaya, menene darussan da za mu ɗauka? Ibn Qayyim ya kawo mana ga sunan a jere. Faslun fi mashtamalat al-khuruj ila turuq al-adu fi diyari. Abu na farko da za mu gane cewa a shi jihadi da an fara shi fa to dole sai an ci gaba. Yalzamu al-shuru'a fihi, in dai aka fara to musulmi baya ja da baya, dan ba matsoraci ba ne musulmi. Duk wanda ya sanya la'ama kayan yaƙin sa, yanzu kamar annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya sanya kayan yaƙin sa, ya shirya silkensa da komai, sai aka ce a ai a abin nan, sai ce ina, ai ka'ida ne duk wani annabi inda ya riga ya yi shirin yaƙi, ya saka kayan yaƙinsa, ya riƙe takwabinsa, to sai ya fita filin daga. Ba a saka kayan yaƙi wai kuma wai a juya, annabi ya sa kayan yaƙi ya juya, ina ina shugaban jarumai ne fa na cikin al'ummar, ai sai ya je ko ba kowa sai an yi kewaye an dawo ai. Ƙwarai kuwa. Ya ce babu ba maganan komawa sam. Sannan kuma ana nuna mana cewa ba wajibi ba ne a fita zuwa ainihin wato hanya abokanan gaba ko a cikin gidajensu. An yi ta shawara Lokacin da kafirai suka zo za su yaƙi mutane a Uhud, babban munafikin nan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul dan Salulu ya ce ku yi zaman ku, kar ku fita, ku yanzu za ku zo ku biya Muhammadu ya ɗauke ku ya je ya kai ku a halakar da ku, ku yi zaman ku, in za su zo su yaƙe ku zo su yaƙe ku. Ashe nufinsa musulmi su zauna kas su fita, kafirai su zo su musu ƙofar rago su kewaye su ta harbin sai sun kashe su. Annabi ya ce a zo a fita, duk wanda yake so ya zo a fita da shi. Aka fita, amma abun mamaki sai da ya zabtare wajen mutum nawa. Ya ce yanzu ku, annabi yana tafiya da sabbai fa, shi kuma yana baya, ku yanzu bin su za ku yi aje halakar da ku, zuwa za ku yi aje a kashe ku, duka duka yaushe ma kuka yi yaƙin kaza. Munafiki kenan malam, munafiki bai yi ba. Aka gaya wa annabi, aka ce ya Rasulullah ga abin da wannan dan salulu fa yake, ya ce ku ƙyale shi. Barnar da wannan munafiki yayi wa musulunci da musulmai duk annabi ya sani. Sahabbai suka ce wai dan me za a ƙyale wannan? Sai ce ku ƙyale shi, la yuqalu inna muhammadan yaqtulu ashabahu. Akwai irinsa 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 duk na san su, amma ba na so in zo in yaƙe su dan kar a zo a yada a duniya, a cikin mu suke, kar a zo a yada a duniya a ce ai Muhammadu ya waye gari yana ta kashe sahabbansa, saboda ya riƙe wuta kullum yana tare da annabi, kullum suna masallaci munafukai. Allah kuma ya bashi labari, ya sanar da shi wasu, wasu kuma bai sanar da shi su ba. To waɗanda ya sani yana kallon su. Wata rana ya kira Huzaifa ibn al-Yamani, ya ce kaga wani wani da kake ganin sa masallaci? Yace eh. Yace to ka rabu da shi, munafiki ne. Ya rubuta. Daman shi Huzaifa shine sahibu sirrin nabi, ma'abucin sirrin annabi. Yace kaga wani wani waye? Ce wani, shi ma rabu da shi, munafiki ne, duk sallar da yake munafiki ne. Kaga wani wani, ya jera mai list. Huzaifa ya ce to an fasa kilis. Ya ce amma ba zan faɗa ba, ni ba zan tona sirrin annabi ba. Ya ce duk na san su. Shi daman taskar sirrin annabi ne. Ka duba ikon Allah, kowa da matsayinsa. Bai gaya wa Aisha ba, bai gaya Abubakar ba, bai gaya Umar ba, bai gaya Usman ba, bai gaya kowa, kawai sai Huzaifa ya kira shi ya ce gashi. Amma wallahi mala annabi hakurin sa haka za a zo a yi sallah a daidaita sahu, suna sahun gaba, suna sahu na biyu, in za a je yaki a tafi da su, amma Allah ya sanar da shi ya ce duk waɗannan duk ƴan wuta ne. Me yasa bai kashe su ba? Saboda kar a zo a rinka cewa Muhammadu yana kashe sahabbansa, saboda ai a waje ai ba za a gane munafukai ba ne. To illar munafiki daman shi a cikin gida yake malam, da shi ake komai, sai kun gama kimtsa abubuwan ku kirif sai ya je balla. Kuma duk inda za ku samu ɗaukaka da ci gaba kuna tare da shi, amma shi fa bakin ciki yake yi, ciwo yake ji, alamarsa duk abu na ci gaban addini baya so, in dai munafiki ne. In dai addini zai samu ci gaba to sai yayi suka. To kuma ba yanda za ka yi, ba wanda suka wahal da annaba a rayuwar sallallahu alaihi wasallam irin munafukai. Amma kalami lafiya alhamdulillah, amma da ya zo Madina ga musulunci yayi ƙarfi yayi fawa, ga kuma Allah ya jarrabe shi a cikin wato da munafukai a cikin Madina da waje. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ce sanu'adhibuhum marratayn. Da waɗanda suke kewayen ku ya Muhammadu akwai munafukai. Taji wa min ahli al-madinati, da wanda suke yan cikin Madina ma akwai wanda sun taurara sun dahu akan munafurci, kai baka san su ba. Har annabi ya bar duniya akwai munafukan da wallahi bai san su ba. To kai ka isa ka san munafukan da suke tare da kai? Wallahi ba za ka sani ba, ba za ka sani ba. Su munafukai wakilan kafirai ne. Su munafukai a fili ne suke bayyana musulunci, amma a zuciyarsu kafirci ne. Kawai suna zama dai a ce dai su suna yi, amma a zuciyarsu ba musulmi ba ne. To kuma yau ba wanda yake wahal da addini da da'awar musulunci irin munafukai.
Akwai su state state, ɗabaka ɗabaka. Wallahi duk inda kaga an illata musulunci ko kuma an yi addini wani abu, wallahi ko a gwamnati ko a siyasa ko a zaman gida ko a kasuwa ko a wani abu, wallahi sharrin munafukai ne. Za a zo ana taro, ana mitin, za a yi wani abu, an yi wani abu, ce kai rabu da su, ina tare da su, mutane na ne, yalla bai ku bar mun kwangilan nan, ni zan yi ta, ai jama'a ta ce. Ya je can yana ɗaukar labarin musulmi yana kaiwa, ya kuma ɗauko nauyin duk abin da za a yi na rashin mutunci wa addini da musulunci, ya ce shi ya ɗauki nauyi zai. Shi kuma nan ku zo kuna girma ranka da ya ƙoƙari, akwai kun san ƙoƙarin da muke muku a gwamnati kuwa, kun san abin da muke, ashe ko matsiyaci duk tsiyar da ake kullawa da shi ake kullawa. Tsinannu mun san ku, akwai wanda mun san su wallahi, wallahi tallahi, akwai wanda kuma ba mu san su ba, muna nan muna ta addu'a Allah ya mana maganin ku. Cutar da musulunci, cutar da duk inda musulunci zai yi ci gaba sai sun cuce shi, su zo su saka rigar musulunci, su zo su yi ta kafirci, su yi ta tsiya. Wai yuriduna li yutfi'u nurallah, ko an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Allah yaki, Allah sai ya cika haskensa. Ba su isa ba, walau kariyal mushrikuna walau kariyal kafiruna. Wannan addinin na Allah ne, ba dan adam yake gudanar da shi ba, amalanken ba dan adam ne ke kora ta ba, Allah ke kora wannan amalanken. Da haka ba wani wanda ya isa ya tauye addini, wallahi za ka yi zamanin ka kai ka gama. Ka zo hawan jini ya kashe ka a iska ko ciwon kafa ta kar ka a banza. Kuɗin da suka baka da abin da kai, ko kai wa turawa ko kai wa na gida ko kai duk abin da za ka yi, ka ɗauki mummunar sana'a, sana'ar banza, sana'ar sharri, sana'ar cutar da Allah, sana'ar cutar da shari'a, sana'ar cutar da addini. Ai masu addinin nan kuma ne muna tare da su, ba mai maganin su, ai mu muka san halin su, ai kai yalla bai ma baka ma san su, ai kaza. Munafiki kenan. Tsohuwar ka ba ta yi sa'an naƙuda ba. Baka da aiki, ga abun fada a duniya da yawa, sai da musulunci za ka yi fada, sai da islam, kai ka isa, ka isa kai fada da musulunci? La wallah, za ka iya kashewa ne, ka kashewa ne. Kar ka ɗauka cewa dan ka kashewa ne, ka kashewa ne, ka kashe musulunci ba. Yanzu ba annabi baya nan ba, ba shine wanda ya zo da musuluncin ba, ba ga addinin ana yi ba, ga yadda musulunci yake yaɗuwa, buɗuwarsa har ta fita lokacin annabi ma. To wani zai zo ya ce wai dan ya kashe wata shakhsiya ko ya kashe wani malami ko ya kashe wani figo a musulunci, wai ya kashe musulunci. Wallahi kana bata kanka lokaci ne. Lokacin da ka kashe wani ko ka sa aka kashe wani, lokacin kuma Allah zai tayar da dubunsa a ƙasan shi, wanda suka fi shi yaji, suka fi shi zafi, citta, masu tsokale maka ido, ka rasa yadda za ka yi. Naka wallahi ba kai ba farin ciki a rayuwarka matuƙar za ka yaƙi musulunci ne wallahi. Allah ya ganar da mu. To ku gane wannan. Wa minha annahu la ya'zanu liman la yutiqu al-qitala min as-sibyan. Idan an zo yaƙi, ku sani ya ku musulmi, fiqihun shine duk wanda ba zai iya ba to ba a mai izini ya je yaƙi, ko da yana so. Dan ƙaramin yaron ce kai iya haƙuri sai nan gaba za ka zo. Kuma wannan yana nuna mana imanin sahabbai, tun fa ma ba su kai ba ma suna so su tafi, tun ba su kai ba yaƙi fa malam, jihadi, ga yunwa, ga tafiyar ƙafa, ga talauci, ga kaza, amma saboda sun sha imani. Ni ko yanzu ana ta rikici da kai a sallar jam'i ko karatu ma baka iya zuwa ka lazumta. Ina ai an tafi. Wa minha jawazul ghazwi bin nisa'i wal isti'anati bihinna fil jihad. A cikin bayanin kisoshin yaƙin nan za mu fahimci ya halatta a je yaki da mata, kuma ana iya neman taimako da mata. Ya zo a riwaya annabi yana tafiya yaki da mata, yudawun aljarha, suna magani wa duk masu rauni, su ne yan nurses. Tun a lokacin annabi ana nursing ai. Su matan in an kashe sahabi ko an sare shi jini ya zuba, to su suke zuwa da magunguna nasu ana a wannan lokacin na gargajiya, sai a je a sassa masa, a gyaggyara masa, a janye shi, a ajiye. Duk su suke yi. Su ba yaƙi suke ba, su ba faɗa ba. Idan wani an sare shi yana jin kishirwa zai mutu, su suke ɗaukan ruwa su kai masa. To duk wani abu da ka sani na addini na da'awa akwai mata a ciki, wanda kuskuren da yau Ahlus sunna suke yi a cikin wasu abubuwan su, sai ga mutum yana da ƙoƙarin addini amma matarsa ba bai sa ta a harkar addini ba. Muna da masallatai ana ta darussa amma ba mu buɗe ɓangaren mata suna zuwa suna halarta ba. Ana lakcoci na wayar da kai da ilmantarwa amma matan mu sai dai su haɗu a gidan biki.
Yanda matanmu suke taruwa a gidan yini da gidan biki da event centers, wallahi ba sa taruwa a gurin lakcoci da wuraren karatuttuka. Amma ku kuma ga ku a cike a masallacin Juma'a, ga ku a wuraren karatu, amma kuma matan ku ranar Lahadi kuma ranar Asabar Lahadi su tafi su je event center, a ga mace tsofai tsofai da ita, ta tsufa, ta matse, ta kwakwale, ta je ta shiga, wai ita ma sai ta yi rawa. Subhanallah, ta saka sakadali, ta saka matsatsan abu na tsohuwa da ita fa, uwar amarya. Wannan ba daidai ba ne. Yau duk inda ka ga wata event center a garin nan, su suke cika ta mata. Da in dai Asabar da Lahadi, Juma'a, Asabar, Lahadi ta sai dai baka zo wuce ba. Wata zaka ganta kamar tsinkewa za ta ɗaure ko ina ɓal, ta haɗe gaba ɗaya. Raƙwaƙwas, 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 raƙwaƙwas. Kuma wallahi galiban ba ko kobo aljihun suke zuwa. Ko taro babu, na adaidaita sahu ma da ƙyar za su samu ƙawanta ta cika mata, amma sai an je an yi saban Allah. Sai an saba Allah. Wani kwanan nan wani ya zo yake gaya mu, ya ce wai ana ta rikici da wani yaro zai aure, a wata yarinya kai za ta yi aure. Da ƙyar fa aka samu fa saurayin, da ƙyar fa aka same shi. A to samari yanzu ai da ƙyar ake samun su. Sai an yi da gaske wallahi. Ai ku mutane na, ina muku murna wallahi. Wallahi, ai kun yi kasuwa ai. Sai kabbara ba kuɗi. Talauci ya hana ku aure. Amma wallahi malam, yarinyar nan malam, meeting aka zo ana ta da ita akan event center. Ya magana event center. A ce ki ba za ki haƙura da wannan, ita sai an je event center. A je a yi kiɗa, a yi rawa, abokanan ango su zo, abokanan amarya su zo, iyayen ango da waye, a zo a yi rawa, a yi shedanci, a yi waye. Wallahi idan ka ga abin da mutane suke yi a event center nan, labarin bai da daɗi. Kamar ba 'ya'yan musulmi ba. Tsiraici na fitar hankali, dole sai sun bayyana tsiraici. Wata daga nan gurin event center an ɗauke ta a mota, an gama lalata zancen ta ya ƙare. Wai yau wai yarinya ba ta yadda ba in dai an yi aure, wai in ba a je da ita event center nan ba, to ba a yi ba. Gashi nan wayoyi a wayoyin kuna ganin abun kunya. Kaga angon ya zo da gemunsa da babban riga da zanna bukar ɗinsa, ai shi musulmi ne, ɗan Kano ne ko ɗan Jigawa ne ko ɗan kaza, shi kan ya zo da kamala. Allah ya taimake mu da angwayen da ba su fara lalacewa ba, suna sa duk yadda amarya za ta yi ta zo a tsiraice, mijin kuma ya zo da babban riga. Ba ku lura ba? Haka za a zo ana rawan, tana kakkaryewa, tana shi kuma yana ta karkaɗa babban rigarsa haka yana yi. Ya zo yi, a zo dai a haɗu ne. Sai an je an kashe kuɗi. A je a kashe kuɗin event center, a dawo a yi auren babu buhun shinkafa guda ɗaya a sto ɗinku. Ina so in taƙaice maka zance ɗan uwana, ka san akwai matan da yau kashe auren ma suke yi idan wato kashe ma ɗaura auren sai an haƙura ɗaura auren tunda ba za a je event center ba. Wani ɗan uwa bawan Allah ya ce wallahi tallahi Allah ya sani ba da kuɗin kama gurin nan. Ta ce ashe baka ma shirya ba. Ya ce to me kike nufi? Ta ce wallahi sai dai a ɗaga, kuma wallahi ɗagawa aka yi. Saboda bai da kuɗin da za a kama event center. Ita irinta a yi aure ba a je event center ba. Irinta a yi aure ba a yanka kek ba. Irinta ba a yi aure aka yi ta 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 aka yi abin nan ba. Wannan ba su ne 'ya'yan musulmin a yau. Sai wanda Allah ya zaɓa. Eh, an gama event center an kashe kuɗin kuma a zo malam ai ban gaya maka ba. Akwai inda aka je aka yi event center da aka gama aka koma za a kai amaryar, an gwayin shi a ɗan saurare ni tukunna. Ka san babu gidan? Wallahi malam ba a samu gidan ba. Bai da kuɗin da za a kama gidan, ana ta buge-buge. Masu haya kuma sun ce ba wata shegiyar amaryar da za a sa musu a gida sai sun karɓi kuɗinsu. Haka suka faɗa. Amma fa an je event center an ɗauki hoto, an yi rashin mutunci, an yi duk abin da za a yi. Amma an dawo gidan da zai ajiye amaryar babu. Yana faruwa bila adadin. Ko a je an gama kashe-kashen kuɗin, yanzu da event center za a kama, da abincin da za a ci, da waye-waye da za a zo, da mai da sauran ka ɗan har haɗa maka ƙara jari a kasuwarka. A sai maka ƴan buhunan shinkafan kamar da ɗaya taliyar ka da ɗan waye da sauransu ka ci.
To ba sa ganewa, samarin ba sa ganewa, ƴan matan ba sa ganewa. Kuma ni kullum abin da yake bakanta mun rai, wai mutum wai yazo zai aure, kai ne miji, kai ne ango, wai ka tsare wata yarinya budurwa tana dila kawai, tana juya ka. In ta rena ma hankali wai sai ta haɗa kawai da ƙawayenta. Ni ba zan yi wata magana da kai ba, ga ƙawayena nan ka je ku tattauna da su. Da ƙawaye? Ƙawaye ne su za su tare masa a gida? Wallahi malam, wallahi sai a saka malam kai. Wannan mutumin ya gigita ba. Wallahi aka rena maka hankali, wallahi da ƙawaye za ku ta bage ni ciniki. Na nawa za ka kama mana? To kaza kaza, ka zama banza kai ma wallahi. Ka ce kinga, kinga, ni musulmi ne kuma Ahlus sunna ne ni. Kwarai da gaske, maganan wani kaza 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 ba zan yi ba. Wallahi da kuɗi na, kace wallahi ina da kuɗi kuma wallahi ba zan yi ba. In za ki auren bismillah, in ba za ba a fasa ban kayana. Gobe gobe ka zo sai mun haɗa maka guda 27 wallahi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Kawai ka ce a ta sa ka saba Allah? Ka ce ba za a saba wa Allah ba aure na, ba za a yi ba. Yawwa, ba za a yi ba, my love, ba za a yi ba. Eh, ai haka suke faɗa ai. Za ka zo kana mana kabbara nan, amma ka je can ba za ka iya yi ba ai. Wanda na koya maka sosai, ka ce ba za a yi ba. Ka gama kuma kai mata dariya, ka ce to ya ƙwarai ku da gaske. Ai sai ka ce ai wannan bai taba soyayyar mu da ke ba ai. Amma Allah, a taba Allah, ina. Yace ba za ki kace mata ba za ki taba fahimta ta ba. Ai wallahi kanin babana mamana ta ce ki je ki gaya wa babanki da mamanki ba zan yi ba. In ban da kai ma matsaurashin banza mane wallahi ba za a fasa auren ba. Ka ce ba za ka gwada ka gani ko gobe ko jibi, wallahi ba za a fasa ba. Haka kurin wani uban shi ma yana kwance a asibiti, maganin ciwon hawan jini da ciwon suga yake nema a taimaka, ka je kashe kuɗi a banza. Allah ya mana afuwarsa. Eh, ai saboda ka riga ka yi auren ka ka gama shi yasa. Da ba kai ba ne da zan ɗanɗana ka inji yaya kake. Allah ganar da mu. Allah sa ƴan matan mu su gane, Allah sa samarin mu su gane, babu aure mai daɗi irin auren da aka bi Allah malam. Wallahi ba aure mai daɗi irin auren da aka bi Allah, ba aure mai muni wanda aka saba wa Allah. Mun yi bincike mun tabbatar da da yawa daga cikin matsalolin tarbiyya da ake samu yau tun daga auren ne ake saba wa Allah, sai Allah ya jarabe ku da yaya fadararru. Ko yaro ya tashi kaga bai da aiki, baya son sallah, an yi an yi yaƙi sallah. Ko ga yana bin ƴan uwansa ƴan mata yana kaza kaza, ko ya fara bin yara, ko ya gudu ya ƙi dawo gida sai cikin dare. Ko kaga ɗan ƙaramin yaro an kama shi yana bin mata. Wallahi duk wannan saban Allah da ake yi ne, wallahi Allah yake jaraban ku al'umma musulmi. Kuma ku mutanen kirki ku fito kuma ku nuna alheri. In za a je event center ka je ki ce ki haɗa duk abokanan ki da kika sani. Zan gayyato miki malam wane ko malama wance, za a zo a yi nasiha da wa'azi. Ƙwarai kuwa, a zo da Qur'ani izu 60 duk a raba musu da Hisnul Muslim, wacce za ta karɓa ta karɓa, wanda ba za ta karɓa ba ta bar mana kayan mu a wurin, za mu ɗauka mu tafi da shi. Kaga an ci abinci, an yi walima, an zo an nuna adan, kuma an yi wa'azi, an yi da'awa. Amma a zo a ta kaɗe kaɗe da raye raye. Balagagge malam, kaga balagagge malam, fitsararren yaro ya zo yana yanzu za a yi kiɗan ango da amarya, ango wawa, haushi abun bakin ciki malam. Su ƙare wa ‘'ya'yan mutane kallo, su ƙare wa matan mutane kallo. Ai na gaya muku an taɓa gayyata na wani guri, wani ɗan uwa ne ya gayyace ni, wani gari ne ma wallahi na ƙona mai tun shekarun baya haka. Malam muna da ɗayar walima da abin, nace to muka je. Ha, ni dai muka je zama na ga guri ana ta gyaggyarawa ana abin nan. Ha, na ga ba irin wurin mu na ustazai na harkar wa'azi da loudspeaker ba. Naga high table, na ga wani abu kamar kek, na ga wurin zama a can, na ga kayan kiɗa a can, na ga nace to muna zaune irin kafin amarya, ana jiran kuma amarya da ango. Kowa fa ya zo, wai amarya da ango ba su zo ba, wai sai mun jira da gemukan mu gaba ɗaya. Sai na ce wa abokin zamana, na ce to ni fa ina ganin gurin nan bai dace da ni ba, irin guri na ba ne nan gurin.
Ya ce amma na haba, ai ba wani abu dai, ai a ɗan yi musu nasiha. Na ce a nan ɗin malam amarya da ango suna zuwa sai aka saki kiɗa a gurin, rakakaf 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 tap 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 tap. Na ce to, sai na ga gaba ɗaya ma da na duba abin event, abin wannan ɗin me ake ce da shi, takardar nan ta agenda, sai na ga gaba ɗaya ni suna na kan a ƙarshen duniya ma aka sani ma. Sai sun gama iskancin su gaba ɗaya sannan sai a zo a yi wa'azi. Ai malam kawai bakin ciki ya ishe ni malam, kamar in rufe angon nan da duka. Na cewa abokin zamana, na ce to ni kam na tafi. Na ce yan hizba ce ku zo mu tafi. Na ce ni ba za a yi wannan rashin mutuncin da ni ba. Dan renin hankali ka gayyace ni ka zo ka kira yan kiɗa da waƙa mu haɗu a wuri guda saboda baka da mutunci. Ai wannan wulaƙanta addini ne wallahi kuwa. Ai ba daidai ba ne. Addinin neman kai ake da shi. Na ce a'a ba zai yi ba. Fit na fita. Ya aka yi malam? Na ce a sai an jima. Na ce kar ka sake kira na wa'azi kuma. Ka je can ku je ku kare da yan kaɗe kaɗen ku. Ashe wallahi zuwa aka yi malam sai ga amarya a tsiraice. Muna zaune ba a kan tebura an samu a gaba. Amarya ta zo tsirara, ina malami mai wa'azi da gemu na ina zaune ina kallanta. Haba malam, haba malam. Ta zo da tsirara da ƙawayenta su sojin 12, ga ango shi ma ya taho. Aka fara sa kiɗa za a yanka kek, na ce a'a. Na kama hanya na taho sai Kano na dawo. Ina faɗin wannan ne saboda a cikin ku akwai masu gajeren tunani, ba su sani ya kamata. Ba mamaki kuma ko a cikin abokane ne wani ya sha'awa ya ce ai ya kamata a yi wa'azi. Kuma bari gaya muku wani abu da suke yi. Wallahi tallahi malam, a harkar event ɗin nan sai a kashe wa event center miliyan kaza. Wallahi idan an zo wa'azi in an ci sa'a malam, in an ci sa'a wallahi a kashe 50,000 ko 100,000. Allah sun fi kashe kuɗi akan wannan kiɗe-kiɗen banza. Har yanzu ba mu waye ba, mu ba za mu yi na musulunci ba, ba za mu yi ba. Ka yi walima mai kyau, ka samu abinci mai kyau, ka kira abokananka a ci ƙashin kaza, a ɓaɓɓalla, a sha a more, ka ce wanda ya ji ba daɗi ya zuciya ya je ya aure. Haka ake yi, amma ku zo ku kare da sabon Allah. Na ga ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri wancan. Wataƙila ko an ɗan taɓa shi ne. Na'am?
Jan hankali to za a yi ga su matasa 'yan Ahlus Sunna da sun yadda su yi event da ra'ayin 'yan matan nasu, amma kuma za su sa su sa niƙabi a wajen event.
Ni abin da nake cewa kullum, kada yan event center su ce mun kashe musu kasuwa, a je event, amma ku musuluntar da event. Na gaya wani attajiri na ce, me zai hana kai Islamic event center? Kaga duk suna sa event event ko, kai kuma ka sa me Islamic event center, ka ƙayata shi, ka kashe mai kuɗi. Duk taron da za a yi, ya dai maza zalla, ya mata zalla. Ka samu wasu malamai da ka kware, suka kware, kake da alaka da su, an zo taro ka gayyato su, su zo su yi nasiha wa matan nan. Idan mata suna so su je event center, a ce eh ku je, amma walima za a yi kuma nasiha za a yi. Ko dai malam wance, akwai malamai mata a garin nan da yawa, malama wance, malama wance, ko malam wane, malam wane, a zo a yi minti 30 ana musu nasiha, su yi tambayoyi, a tashi, shikenan, Allah sa albarka. Idan kuma ba za a yi wannan ba, to ko ba za a yi na shedan ba. Kin yadda? In ta ce a wancan za a yi, kace to ba za a yi ba. Aure kuma za a yi shi. In kuma kin fasa, bismillah. Dama ina da wasu suna jira na alayi. Allah ganar da mu. Na san ba iyawa za ku yi ba, tsoro ne da ku. In an zo sai ku gigice ku firgita. Wa jawazul inghimasi fil aduwi kama fa'ala Anas min an-Nadr wa ghairihi. Ya halatta idan an zo za a fara fafatawa, mutum musulmi ya iya ɗaukan kansa ya shiga cikin kafirai ya kai musu farmaki, kamar yadda Anas ibn Nadar ya aikata, ya ce yana jin ƙanshin aljanna, inni la ajidu ri aljanna duna Uhud, ina jin ƙanshin aljanna a nan bayan dutsen Uhud ɗin nan. Ya shiga ya fafata. To in ta kama ai haka za a buga. Wannan imama idan kharaja salla bihim qa'idan wa sallu wara'ahu qu'udan. Idan liman ya fita da su, in ta kama Za a yi sallah a wurin yaƙi, ana iya yin sallah a zaune, su ma mamun su yi sallah a bayansa a zaune saboda yanayi. Ban ba mamaki in sun tashi sun tsaya ai ta harbin su da kibiyoyi, to sai su yi a zaune. Kuma ana iya yin salatul khawf. Wa anna du'a bi shahadati wa tamanniha laysa min al manhi anhu kama fa'ala Ibnu Jahsh. Ko mutum ya roki Allah ya azurta shi da mutuwar shahada, burin yayi mutuwar shahada, Allahumma rzuqna shahadata fi sabilika, wannan ba abin ki ba ne kamar yadda Ibn Jahsh ya aikata. Mutuwa ce aka ce karkace Allah sa ka mutu, kar ka faɗa, wannan ba daidai ba ne, saboda ai baka san ba in ka mutu ya zaka yi, amma shahada ka ce Allah ya baka shahada, idan mun kai mutuwar shahada ai kaga mutuwa ce mai kyau. Wa annal muslima idza qatala nafsahu fa huwa min ahli an-nari ka wato karman ko kirman. Aka ce musulmi in ya kuskura, duk musulmin da ya je ya kashe kansa da gangan to dan wuta ne, kamar yadda wani a yaƙin din aka zo ya kasa yin haƙuri, ya kasa haƙuri, an sare shi saboda baƙin ciki ya sa takwabi ya kwanta akan takwabin nan ya huda cikinsa. Aka zo wurin manzon Allah ya ce yana cikin wuta. So ku sani duk wanda ɓacin rai ya ɗauke shi ya kashe kansa, duk wanda fushi ya ɗauke shi ya kashe kansa, to ɗan wuta ne, ko a sahun gaba yake zama. A wai wani ya nemi wata budurwa, wai an kada shi, wallahi tallahi shi a bashi fiya ai mene fiya fiya da fiya wata zance a bashi wai fiya fiya zai sha, saboda bawa ne kai. Amma ta wannan zaman zaka sha fiya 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 fiya. Yana ta rikici fa ana kama shi, wani ya ce ku sake shi dan iska ya je ya sha. Wani kan ma ya ma je ya sha, wai kawai ya ga invitation ɗin budurwarsa za a ɗaura aure ran Lahadi ƙarfe 11 a masallaci kaza, ya ce sai je sha magani ya sha fiya fiya. Ana ta yanzu mutuwa za ka yi, yanzu baba kashe kanka za ka yi, yanzu kaza, yana ta faga faga yana ta amai. Haka kuma iyayen suka ɗauke shi suka kai shi asibiti, aka yi ta tsura mai madara, aka yi ta allurai. Wannan jahilci ne, rashin addini ne. Kai yanzu akwai wani abin da zai sa kashe kanka a wannan rayuwar? Wannan rayuwar da ke da tsada, kar ka kuskura. Ku sani jama'a, duk wanda i kashe kansa to sai ya shiga wuta. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, wanda isa wuka ya burma kansa sai ya zo ranar kiyama da wukar a hannunsa yana ta burmawa kansa. Wanda yayi kaza yayi kaza sai ya gamu da duk bala'in da yayi wa kansa ya kashe kansa. Idan faɗowa ya daga sama sai ya gan shi haka a kiyama. Wai wani wai ya rasa aiki, wai da takaddunsa ya rasa aiki, ya nema ya nema ya je duk bai samu ba, kawai sai ya hau irin dogon abin ɗin nan, dalbato irin mas ɗin nan na masu waya, ya je ya hau can sama yana riƙe da fayil ɗinsa, ya ce ko a sama masa aiki ko ya dirko. Wallahi tallahi, ko malam zuwa aka yi ana ta roƙon sa, ka ce dan Allah ka yi haƙuri ka sauko, ya ce akwai aiki. Wallahi wani abu ba akwai shakkiyanci a ciki. Wallahi malam ya ce inda aiki to, in ba aiki kuma zai sauko ya kashe kansa. Shine wani abin da ya zo ya ce to ka zo in ka sauko za a baka, za a sama maka aiki. Jahilci, rashin addini. Ka je ka kashe kanka, kana mutuwa zaka ci karo da walakiri yana dukan ƙiyarka, wallahi sai ya kai ka wuta. Alƙawari ne, haka annabi ya faɗa.
Allah wanda kuma ya balbala a kan fetur ko kuma ya sati ɗaya.
Wai wani ya balbala wa kansa fetur bayan sati, ai ya kashe kansa. In dai yana sane ya watsa wa kansa ko fetur ko ya sha guba ko mai, duk ɗaya ne ai. Musulmi ya kamata a jaddada muku wannan. Wani in yayi faɗi a jarabawa, wani in ya rasa aiki, wani in yayi kaza. Kwanan nan wani ya zo yana mun fatawa, wai shi wallahi damuwa ta dame shi, yake kamar ya kashe kansa. Nace in ka dai bi hankali, wannan damuwar ta duniya ita ta maka sauƙi. In ka kuskura ka aika kanka lahira, bala'in da zaka gamu da shi wallahi ya fa nan. Wanda yanzu za mu zo ka gan mu mu ganka, ka fita ka yi zage-zage, ka nemi abin da zaka ci. Amma in ka kuskura ka kashe kanka, wallahi zaka ga tashi hankali tun daga kabari za ga bala'i. Da ku gaya musu. Sannan wa anna shahida la yughassalu wa la yusalla alayhi wa la yukaffanu fi ghairi thiyabihi illa an yaslubaha ko yuslabaha. Yace shahidi duk wanda ya mutu a filin yaƙi ba a wanke shi. Manzo Allah ya ce ku ba su a cikin jinin su, za su tashi da jinin su ranar tashin alƙiyama. Sannan ko sallah ma ba za a yi masa ba, a ce wai za a yi mai irin sallah ta jana'iza, haka za a sa shi a binne shi, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Akwai saɓanin malamai akan wannan qadiya din.
Likkafani fa, shahidi ba a sa masa wani likkafani, da rigarsa da aka kashe shi da jinin jihadin nan da shi ake zuwa ake binne, sai dai in an zare rigar to wannan sai a sa masa likkafani. Wa annahu idza kana junuban ghusila ka Hanzala, amma shi shahidin in aka gane yana da janaba a jikinsa to za a yi masa wanka kamar yadda aka yi wa Hanzala. An ce Hanzala saboda akwai janaba a jikinsa, yasa aka yi masa wanka. Wa anna shuhada'a yudfanuna fi masari'ihim li amrihi bi radd al-qatla ilaiha. Kuma dukkan wani shahidi kamar yadda ya tabbata a yaƙin Uhud, inda aka sare shahidi, inda ya faɗi, inda aka kashe shi, a nan ake tona rami a binne shi. Annabi ya ce kar a canja musu wuri a nan. Yasa yanzu kullum idan ka je Madina ba kana zuwa shuhada Uhud ziyara ba, ai wannan filin makabartar da ka je inda kaga an kewaye nan, ai a nan aka fafata, ai a nan aka yi ta bugawa. Annabi ya ce kar ku ɗaga su, ku binne su a wurin. Wannan kuma shi ta sunna ta mutuwar wato shahada. Allah ji kan sahabbai. Wa jawazu dafn al-ithnain wa thalatha fi qabrin wahid. Kuma a shari'a jama'a in larura ta kama ya halatta a binne mutum biyu mutum uku ma a kabari ɗaya. Kamar misalin an yi mutuwar kwalara ko an yi mutuwar ta annoba ko an yi wani yaƙi Allah kiyaye, ko wani rikici ya sa an kakkashe mutane Allah kiyaye, to gawawwaki daga wannan sai wannan, tonan kabarin ya zama wahala, kawai a nemo gireda ta yi dogon tono. An gane? A nemo gireda sai ce dogon tono kamar irin tonon ramin kwatan nan ta yi mai tsawo, kawai an zo a rinka jefa su haka, ana jefa su haka, ana jefa su haka. Ba laifi ba ne dan an zo binne an minti mutum 20, 30, 50. Akwai wani cikin fadace fadacen nan da aka yi a nan arewa na kabilun nan da suke ta kashe mana musulmi, ana nuna hoton wani guri da aka binne mutane. Malam guri ne aka buɗe ya kuma masallacin nan, kawai in dai an zo sai dai a ajiye mutum a tafi, a ajiye mutum a tafi, a ajiye mutum a tafi, a dan tura ƙasa a ɗora wani akan, a tura, an binne ya fi mutum 100 a rami ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan ba laifi ba ne in ya kama larura ta sa za ku binne mutum ɗaya mutum biyu a kabari, in buƙata ta kama wannan ya halatta. Wa hal dafanahum fi thiyabihim istihbab aw wujub, dafnuhum fi thiyabi istihbabun aw wujub, asani azhar. Shin binne shahidai a cikin kayansu na sawa wannan mustahabbi ne ko wajibi ne? Shahidi a binne shi da rigarsa da aka kashe shi, wannan mustahabbi ne ko wajibi ne? Yace asani azharu, na biyun shi ya fito a fili, ma'ana wajibi ne a binne shahidi da rigarsa in dai mutuwar shahada yi. Wa minha anna al-ma'zura kal a'raj yajuzu lahu al-khuruj. Mai uzuri kamar gurgu in ya ga dama zai iya fita. Asali gurgu baya kansa ya je jihadi, amma in ya ga cewa zai iya fita a haka ya halatta ya fita, ba za a hana shi ba. Wa annal muslimina idza qatalu musliman yadhunnunahu kafiran fil jihadi fadiyatuhu fi baitil mali, li'annahu arada an yadi aba Huzaifa ibn al-Yaman, famtana Huzaifa min akhdhi ad-diyati wa tasaddaqa biha ala al-muslimina. Wato wannan hukunci ne Ibn Qayyim ya kawo cewa idan har aka samu kuskure a yaƙi, musulmi suka kashe wanda suna zaton kafiri ne amma kuma ashe ya musulunta, kamar yadda aka yi wa baban Huzaifa al-Yaman din. Kun ga Huzaifa ai sahabi ne, to babansa kashe shi aka yi, ashe ya musulunta. Wanda ya kashe shi bai san cewa ya musulunta ba, sai daga baya sai ya bayyana aka kashe baban shi. Annabi ya ce to ni zan biya diyar. Huzaifa ya ce a'a wallahi na yafe, na yafe, na ba da ita sadaka, ni ne zan karɓi diyar babana amma na yafe. Akwai wani wanda aka je yaƙi yana ashhadu an la ilaha illallah, wani sahabi ya sa takobi ya sare shi. Sahabbai suka zo suka ce wa annabi wannan fa yana kalmar shahada ba aka kashe shi ba. Manzo Allah ya sa wannan sahabi a gaba ya ce kai aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, yanzu kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah. Ya ce ya rasulullahi ba dan Allah ya faɗa ba. Sai annabi ya ce a shaqaqta an qalbihi, kaya ga zuciyarsa ne har ka gane ba dan Allah ya faɗa ba, mutum yana kalmar shahada ka kashe shi. Ya ce ya rasulullahi ba dan Allah ya faɗa ba. Ya ce to yaya za ka yi da la ilaha illallah sa?
Idan kiyama ta tashi. Malam, ka duba wannan fa, ana zargin kafiri ne fa aka kashe shi, kuma sahabi ne. Ka duba irin tuhumar da annabi ya masa. Ina wanda zai zo ana faɗan daba kwarin ya fasa kwalba ya soki cikin dan uwansa? Ina wanda yake yawo da wuka kawai a daidaita sahunsa, da an zo an yi rikici fa fa ya faffasa mutane? Saboda ba addini, ba ilimi, ba shari'a. Da an yi rikici tsakanin matasa yau unguwa da unguwa, ina wanda zai zo a rikicin siyasa, kurin a rikicin siyasa, wane yana supporting wane, wane yana supporting wane, ka ɗauki makami ka kashe wani. Me zaka ce da la ilaha illallah sa a ran tashin alkiyama? Na rantse maka da Allah, duk wanda ka kuskura ka kashe shi ta dalilin siyasa, ka shiga uku. Ka shiga uku, ina gaya maka ka shiga uku. Musulmi mai sallah ya kashe dan uwansa mai sallah. Manzo Allah ya faɗa a hadisi Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa duk wanda ya kashe wani mai imani musulmi, ya ce wallahi a kiyama sai ya shaƙo shi, ya rungumo shi, ya kai shi gaban Allah, ya ce ya rabbi sal hadha lima qatalani, ya Allah ka tambayi wanda me na masa ya kashe ni. Allah zai ce a hadisin, Allah zai ce ku kai shi wuta, ku tafi da shi wuta. Amma ka zo ka kashe wannan, ka kashe wannan a rikicin bal, ka kashe wani a rikicin siyasa, ka kashe wani rikicin unguwa, ka kashe wani rikicin daba, ka kashe wani, kai ka iya kisa. Za ka gama kashe-kashenka, duniya bakin cikin ta zo ya ishe ka, ka rasa inda za ka sa kanka. Ka zubar da jinin mutane bila adadin. Za ka duk abin da za ka yi, kar ka kashe mutum. Kar ka kashe mutum, ko duka ne mai ƙarfi da zai iya kashe shi, kar ka yi. Da ki dai wani gurin da ba za a iya abu nan ba. Da haka ya kamata a kiyaye don Allah ya koyan uwana musulmi. Don haka idan musulmi ya kuskure ya kashe wani musulmi a kuskure, to sai an biya diyya. Diyyar kuma baitul malin musulmi ne za a kai in an karɓa diyyar, ko kuma baitul malin musulmi ne za su biya diyyar, kamar yadda aka yi wa baban Huzaifa a Ibn al-Yamani. To wannan su ne fa'idoji da za mu iya samu a cikin wannan yaƙi. Sannan sati mai zuwa za mu tashi fa ammal hikam allati fi hadhihi al-waqa'a, hikimomi na Allah da za mu iya tsinta a cikin wannan yaƙi na Uhud. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuma harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.